Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin 'Yar Cikin Gida. Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da kuma waɗanda suke da alaƙa da 'yan jaridan ko kuma aikin jaridan domin mu ji tarihinsu, ku ji kuma ku kalla, sannan kuma ku ji irin gwagwarmayar da suke wajen fafutukar nemo labaran abubuwan da suka shafi al'umma kai tsaye. A wannan rana mun taɓo, wato mun zunguro sama da kara ake cewa ko? Saboda mun ɗauko gwamnatin tarayya baki ɗaya, guda cikin ma'aikata na 'yan jarida a wannan ɓangare. Mun leƙa ɓangare na wato kamfanin dillancin labarai na ƙasa. Ga masu bibiyar kafafen yaɗa labarai a rediyo ko kuma talabijin ko kuma masu karanta labarai a jaridu, za ku ga an rubuta wato kamfanin dillancin labarai na ƙasa ko kuma a sa NAN. To, a guda cikin ma'aikata za mu tattauna a wannan lokaci. Za ki fara sallama ga masu kallon mu kafin mu shiga cikin shirin.
Salamu alaikum masu kallo. Sunana Bosede Olufumi daga News Agency of Nigeria, NAN.
To kun ji sunanta Bosede Olufumi daga kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN. To, a dunƙule ko kuma in ce da farko kafin mu ji tarihinki, za ki kai shekara nawa kina wannan aiki?
Zan kai shekara 7 ina aikin nan.
Shekara 7. Tun muna 'yan ƙanana mutsi-mutsi yashe. To, menene takaitaccen tarihinki?
Eh to, an haife ni a Kano, a 'Yankaba.
Na'am.
Na yi primary school ɗina a Benin International School a 'Yankaba. Na yi secondary school ɗina a Federal Government Girls College Kazaure, Jigawa.
Na'am. Na'am.
Na zo na yi diploma a University of Jos, na karanci Mass Comm. Daga baya na gama na dawo BUK na ci gaba da English.
Na'am, wato harshen Turanci kenan. To, kin je. To ya aka yi kuma kin fara yin diploma a ɓangaren aikin jarida, sannan kuma kika koma ɓangaren yin harshe, harshen ma kuma na Turanci?
Abin da ya sa na koma, lokacin da na gama diploma ɗina a University of Jos, sai na yi applying a Maiduguri da BUK.
Na'am.
To Maiduguri lokacin suka ɗauke ni level 1 Mass Comm.
Na'am.
To BUK suka ɗauke ni level 2 English. Shine na ce gwara in koma BUK ɗin tunda ci gaba ne. Sai na haƙura da Maiduguri.
To, kina da sha'awar aikin ne tuntuni?
Ina da sha'awar aikin. Eh, tun farko.
Tun farko? Tun shekara nawa? Tun kina primary school ko?
Tun ina kamar shekara 12 haka nake sha'awar aikin.
Eh.
Na ce to in Allah ya bar mu da rai da lafiya, in na girma ina sa a dinga ganina a TV ina yaɗa labarai.
To wato aikin jaridan ma ɓangaren talabishin kika fi sha'awa.
Eh.
To ga ki kuma a ɓangaren rubutu, ya haka?
To, mu ce daga Allah ne ko? Tunda komi tsari daga Allah ne. Ɗan adam ba wanda ya san gobe sai Allah. To kuma na ga to duk ɗaya ne tunda ba bambanci, bambanci kawai wannan rubutu ne.
Na'am.
Kuma talabishin kuma za a ringa ganin ka.
Eh.
Amma to alhamdulillah.
To kin taɓa yin aikin gidan talabijin ɗin ne?
Eh, na taɓa yi sanda nake Jos.
Na'am.
Muka yi practical. Muka yi practical a studio lokacin aka ce kowa ya je interview ya kawo labari. Muka je Ministry of Women Affairs. Muka samu matar muka interview da ita, aka hasko ni ina magana sai ga ni a TV ina magana.
To a lokacin ya kika ji?
Eh, farko dai da aka hasko ni na ɗan ji kunya, daga baya sai na zama compose.
Eh.
Eh, kuma har yau ma bidiyo ɗin tana nan, tana hannuna, in na gani na ga colleagues ɗina sai in tuna baya sai in ji daɗi.
Eh. To, irin wannan aiki ga ki a matsayin ki na mace kuma kin shiga ɓangare na aikin jarida, aiki ne wanda yake buƙatar mutum mai kazar-kazar da kuma rashin tsoro. Saboda waɗansu wuraren da ko ina aiki na iya kai ka kowane irin wuri. Ya kika ji lokacin da kika fara aiki a kamfanin dillancin labarai?
Farko dai da na fara aikin nan BUK aka fara turo ni wajen security division da muka je ni da colleague ɗita Ramatu Garba. Muka nuno ID card ɗinmu, duk da haka suka ce eh, Mu je mu rubuto kafin su yi mana magana. A lokacin ba mu ji daɗi ba because ba su ɗauke mu da wani muhimmanci ba. Akwai wani wajen har yau mace ba ta da ikon zuwa sai namiji, because in mace ta je ana mata kallon kamar, to gaskiya a Kano dai, to alhamdulillah dai, amma it's very challenging gaskiya, ba daɗi. Amma to with time mun san komai zai warware.
Kamar wane irin kallo kenan?
Sai a ta maka kallo, to me ya kawo mace aikin jarida, ga aikin asibiti, ga aikin tela, ga aikin salon, ga aikin bankuna. Mace ba ta je ba, especially an fi son dama a garin, mafi yawan garin Hausawa an fi son mace tana gida tana kula da yara, tana gyara gida, tana kula da mijinta da 'yan uwan mijinta.
To ke Bahaushiya ce?
Ni Bayarabiya ce, amma still duk da haka dai an shiga cikin Hausawan sosai tunda a cikinsu na taso.
Eh. Na'am.
Wasu har yau ma in ba dan bullen da aka gani a fuskata ba a mun kallon Bayarabiya, kallon Bahaushe ake mun har yau har gobe. Ko a gidanmu yanzu mutane za sai su wa kowa Yarabanci in sun zo ta kaina, wallahi da Hausa suke mun, kuma ban san me yasa ba har yau har gobe.
To amma kina jin Yarabancin?
Ina ji.
To ai ya kamata ki gaida mutane da Yarabanci.
To ẹ káàárọ̀ ẹ̀yin onílé o, ṣé dáadáa lẹ wà, ṣé dáadáa la bá yín.
Masu kallon mu, shirin 'Yar Cikin Gida kuke kallo wanda muke tattaunawa da Bosede, a guda cikin ma'aikata a kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan reshen jihar Kano. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo shirin zai ɗora. Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, sha'ani na irin wannan aiki baya rabo da ƙalubale. A shekara 7 ba za ki rasa ƙalubale da kika taɓa fuskanta a sha'anin aiki ba, duk da kin fara ba da misali na yanayin ki na mace, idan kika je ɗauko labari sai a ganki a matsayin ki na mace, waɗansu suna ganin bai kamata a ce mace tana aikin da zai kasance ana fita, musamman shi aikin jarida da ya kasance ba shi da, wato aiki ne wanda mutum ba shi da lokaci na kansa. Akwai wani ƙalubale da kika taɓa fuskanta a irin wannan?
Eh akwai, ta ɓangaren kula da yara dai, ka tashi da safe ka tafi ka dawo da yamma. Ya to ƙalubalen dai suna nan da yawa ba za a rasa ba, tunda especially in mace tana da aure tana aikin nan. Matsalolin ƙalubalen gaskiya ba ta ƙarewa.
To kamar wane ɓangare misali?
Kamar in kin fita aiki kin dawo, akwai labarin da aka yi a ranar ya kamata ki yi, amma sai ki ga wani abu ya ɗan taso a gida, ba za ka iya meeting up ba. Sai dai ka zo ka saka labarin da daddare kuma bai kamata ba wasu sun Eh, da safe ake buƙatar ta tunda
Ba da daddaren ake buƙatarsa ba. Na'am. Ko kuma lokacin da ka gama ɗaukowa.
Eh tabbas. Shine.
To wajen ɗauko labarin fa, ba ki taɓa zuwa an ɗan biyo ki a guje ba haka?
Eh, sai lokacin da za a yi zaɓen farkon lokacin da za mu yi farkon election na
2015 ko 2011 ko 2019?
2011, 2011, ba zan taɓa manta ba, eh tabbas.
2011.
Lokacin aka haɗa ni da vice, wannan deputy governor.
Eh.
Ya ma sunansa?
Tun wancan lokacin.
Kafin Gawuna sunan.
Eh.
Na je gidansa na ga jami'an tsaro da yawa, sai ga wasu nan suka zo da adduna sababbi. To sai dama mu da muka je 'yan jaridan mu kusan uku ne, da wani ɗan Freedom da wani ɗan Express.
Na'am. Na'am.
Muna wajen sai muka gansu da adda sun zo. Da suka taho dai wani ɗan sandan ya ce to in dai sun kusan ƙarasowa zai buɗe mana ɗaya wani gidan mu shiga mu zauna. Saboda tunda aiki ne ya kawo mu kuma ba wajen mu suka zo ba, kar su zo su hau ta kanmu, zai ɓoye mu.
Na'am.
Ya buɗe gidan muka zauna dai. Daga baya suka rinƙa buga gidan wai ai wasu sun shiga gidan. Sai muka ji ɗan sanda yana magana da su a waje wai ai mutanen nan baƙinsa ne.
Eh.
Ya ce to ya tabbatar ba mutanen PDP ba ne ba. Ya ce eh, ba mutanen PDP ba ne ba. Shine suka tafi. Amma da suka tafi ɗin muka taho, tunda ɗan Freedom ɗin ne ya zo da motarsa.
Eh.
Muna bakin titi sai muka gansu sun biyo mu a baya. Allah dai ya tsare mu dai, mutumin ya iya tuƙi ya tuƙa muka bar area da gudu.
A guje.
Shine kawai lokacin.
A gujen dai kika sha. To bayan wannan fa?
Bayan wannan kuma to sai kuma lokacin da aka yi wani carnival a gidan zoo. Muna wajen sai ga 'yan daba suka zo suka rinƙa jifa, ba mu san ko me yasa suke jifan ba dai. Allah dai ya tsare mu dai mun samu wani wajen mun je mun ɓuya. Shine kawai abu dai.
Amma ba ku je kun tambaye su me yasa suke jifan ba?
Ba mu ma gansu ba balle mu musu magana ba, saboda a lokacin mun nemi PRO ɗin ma mun rasa.
Eh.
Sai kowa kawai ya watse. Haka taron ya tarwatse ba.
A wai irin ki ta maza a matsayin ki na 'yar jarida, wai ki je ki lalubo ki ce to wannan tunda har gashi sun zo suna jifa, me yasa waɗannan suke jifa, ki je ki san. Eh.
Ban je ba saboda a lokacin mutum zai iya zuwa a buge shi, a ƙwala masa dutse a kai ya mutu ko kuma a fasa masa ido. So abin da ya kamata na yi a lokacin shi kawai na yi, na tsira, na tsere.
Eh.
Allah ya tsare ni.
Ba ki kawo wa mutane labarin dalili ba ai.
Ban yi ba, haka dai taron ta tarwatse. Na ma san na tabbatar ma ba ɗan jaridan da ya labarin ranar don hankalin kowa ba a kwance yake ba. PRO ɗin ma ba mu gan shi ba, neman sa muka yi muka rasa. Ya gudu shi ma.
To, akwai kuma sha'ani na yanayin aiki da za ki samu mutum yana aiki kuma yanayin aikinsa ba irin yadda baya, ba irin inda baya kai shi. Kuma duk inda aka ce an yi labari ko wajen ɗauko labari an sami ƙalubale, wani lokacin kuma za ki ga an samu nasara wajen ɗauko labarin. Wace irin nasara aka taɓa samu?
Eh, na tuna nasarar da na taɓa samu lokacin da na tafi Gezawa. Mutanen ƙauyen dai suna ta complain ba su da ruwan sha. Sai na tafi dai, da na je na samu mutanen mutum biyu uku ne musu interview. Na ce to me yasa ba za su je su ɗebi wannan burtsatsen ba? Suka ce ruwan ba shi da daɗi. Sai lokacin muka je water board muka sami commissioner muka yi masa magana dai, ya alƙawari kwai lokacin around 2014 ne ko? Ya ce za su je su kafa musu famfo a wajen, kuma haka aka yi suka samu ruwan.
Na'am.
Daga baya ma suka samu oganmu lokacin Tukur ne, suka zo suka yi godiya. Shine nasarar dai da na sassamu.
To a yanayin aiki ga ki mace, sannan kuma ga shi kin shiga aiki na jarida. Me kike son ki cimma a nan gaba?
To sai abin da Allah ya zaɓan mun.
Amma ai kina da naki ƙudurin ko kuma niyyar ko abin da kike sha'awa.
Ina so dai nima sha'awata da nake dai in Allah ya taimake ni ya bar mu da rai da lafiya nan gaba, ni ma in buɗe gidan talabijin ɗina, in ɗebi matasa, in tattaimake su musu training free, kuma in ɗau ma'aikata kuma in musu kyauta masu dama. Shine fatata nan gaba.
Tunda ke kin fita daga cikin layin matasan, ke dai ba matashiya ba ce ko?
Ni tsohuwa ce.
To ban san me za ki bai wa 'yan jarida masu tasowa shawara ba.
Shawarar dai da zan ba su, su yi haƙuri. Rayuwar nan sai da haƙuri. Kuma aikin nan is a very sensitive aiki. Ko me mutum yake yi ya rinƙa takawa a hankali. Sabida aikin nan yawanci na ji wasu sun da aikin nan da sannu da haƙuri sun kai matsayin da in suka kalli baya ma za su ce Alhamdulillah. Akwai wanda na sani babban ɗan jarida ne a Kano, Bayarabe ne kuma. Ya ce a haka yake aikin, aka zo aka haɗa shi da wasu. Allah ya taimake shi ya gina gidajensa har kusan guda huɗu a Kano, a nan Jaba. To haka nake so mu ma dukan mu ci gaba da haƙuri. Kan mu sa kuɗi a gaba. Akwai wani wajen da In muka je wasu aka yi labari ba da kuɗi ba, za ka ji za su ce ba za su yi labarin ba, ba za su yi kaza ba, za su yi kaza ba. Su sani cewa aiki ne, kuma aikin nan in dai kana da su sa passion ɗinsu, su sa kai, kuma su sa duk zuciyarsu a aikin, saboda wataran suna yi ma ba sa samun yadda suke so. Wata rana je su yi labarin a wani wajen a yi musu kyauta babba ko a ba su abin da su ma su samu award.
Na'am.
Duk inda aka je a ce ka ga wance kwanaki shi ya mana kaza aka yi kaza, kaga kai ma za ka ji daɗi a ranka. Kuma ko me za su yi a rayuwa su sa Allah a gaba. In ka sa Allah a gaba ka samu komi na duniya.
To muna godiya Hajiya Bosede.
Hajiya ku.
A wannan lokaci zaki sallama ga masu kallon mu a cikin wannan shiri.
Mu huta lafiya.
To, kamar yadda kuka ji mun tattauna da Bosede Olufumi, haka ne? To, guda cikin ma'aikata a kamfanin dillancin labarai na ƙasa wato NAN a nan Kano. A madadinta da waɗanda suka sada mu da ku, Yahaya Bala Fage, Ahmad Murtala Ibrahim, Khadija Ahmad, Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu. Bisalam.